Gwamnatin Najeriya ta baiwa jihar Kano tallafin tirelolin hatsi iri-iri. Barkanku da zuwa Muryar Arewa Hausa TV. Don Allah muna roƙon idan wannan shine karonku na farko, ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Idan an daɗe da yi mana subscribe, a danna like, sannan a yi comment. Gwamnatin Tarayyar Najeriya ta baiwa gwamnatin jihar Kano tallafin tireloli 100 na shinkafa, tirelolin dawa 44 da na masara guda huɗu domin rabawa ga mabuƙata. Sanusi Dawakin Tofa, Daraktan Janar na yaɗa labarai ga jama'a ne ya bayyana haka ga manema labarai ranar Lahadi a jihar Kano. Ya ce gidauniyar Dangote ta kuma tallafawa jihar da buhunan shinkafa 120,000 kilo 10. Bayan wannan tallafin, gwamnatin jihar za ta bayar da tireloli 145 na hatsi iri-iri domin rabawa ga ƙananan hukumomi 44 da unguwanni 484, inji shi. Mr. Tofa ya ce sun yi hakan ne tare da haɗin gwiwar ƙananan hukumomin jihar. Ya ce gwamnatin jihar ta kuma fara gudanar da bincike kan shirin ciyar da mutane a cikin watan Ramadan da ake yi a faɗin jihar. Tofa ya ce Gwamna Abba Yusuf ya nuna rashin jin daɗinsa kan yadda shirin ke gudana a lokacin da ya kai ziyarar bazata zuwa wasu zaɓaɓɓun cibiyoyin ciyar da jama'a na Ramadan da ke cikin birnin na Kano. Gwamna Yusuf ya nuna rashin jin daɗinsa da abin da ya gani a cibiyoyin, inda ya yi tambayoyi da dama wanda ba su da amsoshi daga masu gudanar da shirin. Gwamnan ya ce nan da sa'o'i 24 masu zuwa, gwamnati za ta sake tsara kwamitin ciyar da abincin da ke gudanar da aikin, inji shi. Mr. Tofa ya ce gwamnatin jihar ta keɓe cibiyoyi 80 na ciyar da abinci a ƙananan hukumomi takwas, kuma manufar ita ce ciyar da mutane 1,000 a kullum kowace cibiya. Gwamna Yusuf ya kasance a cibiyoyin ciyar da abincin kuma ya ga abin da ke faruwa, kuma maimakon saduwa da ainihin mutane 1,000 da aka yi niyya, an ciyar da 450 ne kawai a cibiyoyin da ya ziyarta, inji shi. Mr. Tofa ya ce saboda halin da ake ciki a cibiyoyin, gwamnan ya ba da umarnin sake tsara kwamitin da zai tafiyar da aikin sosai, ya kuma ba da umarnin gudanar da bincike ga dukkan ayyukan da nufin hukunta masu laifin. Barkanku da zuwa Muryar Arewa Hausa TV. Don Allah muna roƙon idan wannan shine karonku na farko, ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Idan an daɗe da yi mana subscribe, a danna like, sannan a yi comment.